Daga ƙaramar hukumar mulkin Gusau nake, kuma a yanzu haka dan gudun hijira ne, ina dan ba zaune. Eh, muna da yawa ƙwaran gaske. Allah ya saka da alheri.
Muna nuna farin cikin mu akan wa'annan kyaututtuka da mai daraja gwamna ya yi. Muna kuma yi mai addu'a, Ubangiji Allah shi ƙara tsare mu da shi, kuma Allah shi ƙara yi mai ɗaukaka, Allah shi ƙara kawo mana zaman lafiya cikin jihar mu ta Zamfara.
Ta bakin wasu daga cikin waɗanda suka amfana da tallafin kayan abinci da wasu kayan buƙatu da gwamnatin tarayya ta samar a jihar Zamfara kenan. Kayan tallafin waɗanda aka kawo ta hannun hukumar bada agajin gaggawa ta ƙasa haɗin gwiwa da hukumar kula da 'yan gudun hijira ta ƙasa na da manufar agaza ma mutanen da matsalar tsaro da ta ambaliyar ruwa ta yi wa ta'adi a jihar Zamfara. Tallafin dai ya ƙunshi kayan abinci da na amfanin gida da kuma na sana'o'i, kazalika da littafai ga 'yan makaranta. Yayin da yake kaddamar da raba tallafin a nan Gusau, Gwamna Dauda Lawal ya ce wani bangare ne na ƙoƙarin samar da sa'ida ga waɗanda lamarin ya rutsa da su, yayin da gwamnati ke ci gaba da ƙoƙarin kawo ƙarshen waɗannan matsaloli.
Gwamnati da ikon Allah da kuma irin mutuncin da muke da su da kuma yadda muke tare da su, gwamnatin tarayya ta ba da wa'annan kayayyaki don a baku, a tabbatar da cewa an rage muku raɗaɗin rayuwa, wanda abu ne an fara, kuma insha Allah za mu ci gaba mu tabbatar da cewa mun yi abin da ya kamata don kama al'umma sauƙi da ikon Allah.
Shugabar hukumar bada agajin gaggawa ta ƙasa, Hajiya Zubaida, wadda jami'i mai kula da ofishin hukumar da ke yankin Sokoto ya wakilta, ya ce tallafin somin taɓi ne, kasancewar hukumar ta yi tsare-tsare na kawo tarin agaji ga waɗanda musibu suka shafa a wannan jiha.
Insha Allahu, very soon za a yi rolling out wani program wanda zai zo domin taimaka ma manoma da kuma waɗanda banditry ya shafa.
Tun farko dai kwamishinan lamuran jinƙai na jiha, Alhaji Salisu Musa Tsafe, ya ce tallafin ya shafi yankunan ƙananan hukumi tara a jihar nan, an kuma tsara yin jigilar kayayyakin zuwa yankunansu daban-daban da kuma tabbatar da ganin sun isa ga hakikanin waɗanda lamarin ya shafa. Jamilu Ibrahim Gusau, labarin NTA.